Allah masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na biyar. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri wato na Duniya Labari, kuma wannan ɓangare da muke tattaunawa da bakon da muka shafe tsawon makonni 2 muna tattaunawa da shi. To ga dai wanda yake bibiyar wannan labari, mun ji yadda wannan bawan Allah yake ba da labarinsa. Labari ne mai cike da ƙalubale, labari na gudun hijira, labari na gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, labari wanda idan ka ji dole ka tausaya, duba da duk wanda ya sami kansa irin wannan hali, tabbas fa ba haka aka so ba, domin hali ne wanda za a iya cewa kada Allah ya sa mu shiga irin wannan hali. To a shirin da ya gabata dai mun ji yadda ya kwararo yana ba mu labarin irin kalubalen da ya iske su sakamakon waɗannan bayan Allah da kusan suke shigowa masu gari lokaci zuwa lokaci. Ya ba mu labari game da yadda suka sake kawo hari a karo na huɗu, wanda ya ce fa tabbas wannan gari kusan a wannan lokaci ba su taɓa kawo ma hari irin wannan ba. Duba da ya ce tun daga misalin ƙarfe 6 na yamma ne kusan har ƙarfe 3 shi dai a iya jinsa, wanda ya ce a lokacin da gari ya waye suka fito suka ga garin fa ya ƙara watsewa, wasu duka sun tsallaka wannan jamhuriyar Nijar, inda dama kusan nan ne da zaran al'amarin ya taso suke tsallakawa da niyyar gudun hijira. To sun dai ci gaba da zama a wannan gida, sai dai shi mahaifinsu ya ce shi fa ba zai bar wannan gari ba. Ya ce akwai wani babban wansu wanda yake yawan zuwa, duk da shi ma ya gudun hijira, to amma fa yana yawan zuwa wajen mahaifinsu yana bashi baki akan dan Allah ya bar wannan gari, shi kuma mahaifinsu yana cewa shi fa ba zai bar wannan gari ba. To ya ce akwai lokacin da suna zaune sai wani abokin babansu ya zo ya ce da Allah a samu wanda za su je su nemo mashi ruwa. Ya ce kuma suka tafi domin su je su nemo mashi ruwa. Ya ce to a wannan lokacin ne fa tabbas suka ga wa'annan mutane ido da ido, duk da suna cikin wannan gari nasu, amma kusan ɗiɗai ne ake ganin wulƙawansu daga lokaci zuwa lokaci. Ya ce bayan sun je sun ɗibo ruwan nan, to akwai niƙa da dama mahaifinsu ya ba su domin a je a niƙo, wanda ya ce shi kuma niƙan sai an tsallaka ruwa ake zuwa ayo. Ya ce suka je suka iske wa'annan mutane, har ma suka yi musu tambayoyi, daga baya kuma suka tsallakar da su, amma da niyyar shin idan suka je za su dawo. Wannan bawan Allah ya ce a lokacin suka gaya musu cewa tabbas za su dawo. To bayan sun je sun dawo ɗin ne dai ya ce suka tambaye su, shin iyayenku suna cikin wannan gari? Suka ba su amsa da cewar eh, iyayensu suna cikin wannan gari. Ya ce suka ba su saƙo cewar su gaya wa iyayensu cewar tabbas fa za su dawo. A nan ne ya ce suka taho, duk da a lokacin da dama za su tafi akwai ɗan uwan tafiyansu wanda ya ce tun da ya ji ƙaran harbi shi fa bai ƙarisa ba. Da suka juyo dai akan hanyarsu ta dawowa sun haɗu da wannan bawan Allah, kuma sun dawo wannan gari nasu tare, har ma ya ce sun zo fa sun gaya wa iyayensu wannan saƙo, wanda ya ce a nan ne fa kusan aka ruɗe, tunda wa'innan mutane sun ce a fa gaya masu cewar za su dawo. To bayan nan ya ba mu labarin cewar akwai wata rana da shi wannan abokin baba nasu ya ce da Allah a samu wanda zai zo ya je su samu ruwa, kuma suka tafi wajen nemo ruwa. To a nan ne fa ya ce suka yi ta ganin wa'innan bayan Allah suna ɓalla gidaje, kuma ga abincin mutane da suke kwashewa suna ta jigila a mashina. Har ma ya ce a lokacin da suka je ɗibo wannan ruwa fa sun haɗu da wani wanda shi ma ya zo ɗiba ruwa a daidai wannan lokaci, kuma ya tambaye su shin suna da jarka, suka ba shi amsar da cewar su ba su da jarka. A nan ne fa ya ce ya ɓalla wani gida sai ya fito da jarka ya zo ya ɗiba ruwa a wannan waje. To daga baya dai ya ce mana bayan sun ɗibo ruwa suna kan hanyar dawowa, ya ce sun iske sun kashe mutane, sai dai ya ce yawanci a lokacin wanda aka kashe 'yan shaye-shaye ne. To a nan dai muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu za mu ɗora, sai ku kasance da ni Mu'az Musa Ibrahim. Shirin da ya gabata wato shiri na huɗu kenan, ka ba mu labarin cewar akan hanyar ku ta dawowa kuka ga wa'annan mutane sun kashe wasu bayan Allah, duk da dai ka ce 'yan shaye-shaye ne, kuma ka ce a nan ma fa kun ƙara shiga tashin hankali. Daga nan ina labarin naka ya ɗora?
To jama'a, assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da safiya, yana kowa fatan alkhairi. Wato daga nan dama na manta ban ga maka ba, lokacin da za mu fito daga gidan nan mu zo mu ɗebo ruwan nan, lokacin da mun iyayena sun zo da su da ƙannenmu suna ta kuka cewa babanmu ya bar mu mu fita.
To a lokacin sai ce to ai sai mu ta tafiya tunda mun zo mun sashi a gaba muna ta mai kuka. To a lokacin za mu tafi ne wannan bawan Allah ya zo shi ne ce to mu je mu ɗebo ruwan su daga baya sai mu bi su. Sai suka ce to suna hanya mu je can mu same su a wani ƙauye da yake bakin hanyar zuwa Nijar ɗin nan. Sai muka ce to shikenan. To bacin mun dawo mun je mun ɗebo wannan ruwan mun dawo mun kawo ruwan nan shikenan sai na zo na haɗu da wannan ɗan uwan na wanda a wani lokacin shi ma bai bi mu ba. To sai muka ɗauki hanya da shi ba ma koma gidan mu saboda muna tunanin muka koma baban mu zai riƙe mu ya ce ba za mu tafi ba. To sai muka tafi, da muka tafi can sai muka gansu akan hanya ai sun je suna juyowa ma dawowa suke. To sai muka tare su muka ce lafiya, suka ce ai gashi gashi dan akwai wacce har sun shiga cikin ruwan a kwale-kwale aka dawo da su aka ce ba za su fita ba.
Su waye suka ce ba za su fita ba?
Su yaran malam kenan.
Wato sun hana ku fita wannan gari kuma?
Eh, to a wannan lokacin gaskiya an sai ganka da kullun kaya ko yaya ke su ce to hijira za ka yi za ka bar garin. To su kuma ba sa son ana barin mutane gari. Dan in ka ce baka da abinci za su ce ka je za su kai ma abinci. In ka ce baka da lafiya sai ka je akwai magunguna har da allura har da ƙarin ruwa ma duk in kana buƙata suna da shi za su yi maka.
Su ne suke ƙarin ruwan da kansu?
Eh, su ne suke yi tunda su ne a cikin garin sun buɗe shaguna da yawa da na kemis da sauransu dai sun kwashi kaya. To a wani lokacin su suke ba mutane magani da sauran abinci da har gari niƙaƙƙen gari ma suna ba mutane.
Sun hana su waɗannan iyaye naku tunda ku a wannan lokaci ba ku riga kun kai gare su ba, kun dai iske su ne a hanya suna dawowa. Shin sun kawo abincin?
To a wani lokacin da suka hana mu fitowa sai muka yi wuri sai muka dawo baya. Muna tafiya to sai muka yanke shawara ai mu je can wani ƙauye shi ma da yake can arewa da gari. Can akwai ma gidan wata yaya take a wajen mahaifiyarmu. To shikenan sai muka je can, sai muka tadda wannan mata wacce muka je gidanta a wancan lokacin wanda muka je bata nan sai da yan uwan nan. To nan muka tadda ita ma a wannan gidan. To muka ce to shikenan tunda mun zo nan ko mun tadda su mu zauna a nan in ya su washe gari sai mu tsallaka mu tafi can Nijar din.
Ma'ana ku sake komawa duk da sun hana ku?
Eh, ai da yake ruwa ne kuma akwai hanyoyi da yawa. To ta wannan garin shi wannan ƙauyen da muka zo din shi nan ta babu ma jirgi dan ma wanda suka iya ruwa ne dai suke hayar da mutane su kama hannun mutum haka su hayar da shi. Na ma dai da muka yi kwana biyu. To da muka kwana ɗaya sai abin nan abokiyar zaman mahaifinmu ita ta firgita sosai ta ce gaskiya ta ba ta sake kwana ba. To muka je za a hayar da mu ana cikin wannan abun kawai sai ta je ta aka hayar da ita. Dan a lokacin gaskiya ruwa sai da ya kusa tafiya da ita saboda duk ta riga ta tsorata hankalinta ba a jikinta yake ba, an shiga cikin wannan ruwan gaskiya ta su ruwa ya tafi da ita da wanda shi kanshi wanda ya kama ta zai haɗe ita shi ma gaskiya abin ya kusa tafiya da ƙyar dai aka samu da suka haye. Dan lokacin ba ƙarfi a jikin ana hayar da ita ma ko tsayuwa ma ba ta iya za ga ta faɗi saboda dama na ga maka cewa ba abinci suke samu suke ci ba saboda fargaba. To haka dai ake. To shi ma wannan dan nata wannan dan uwana da nake gama to da ya ga haka sai ce ai shi ma ba zai tsallaka ba saboda ya ga yadda mahaifiyar shi ta yi a cikin wannan ruwa. Shikenan sai wani ya zo ki wata mata take mishi fa take cewa waccan ba mahaifiyarka bace ta riga ta tsallaka idan baka ji ba zai taimaka mata. Shikenan sai aka samu da aka mai faɗa kenan sai samu aka tsallakar da shi shi ma da ƙyar dai. Sai mahaifiyar mu ta ce to gaskiya ita ma ya ta ga wa'annan ɗin nan sun yi ba za ta yi haka ba. To ana cikin hakan ma kawai sai aka ce ai ga mutanen nan sun taho su yaran malam ɗin.
Sun biyo ku wannan ruwa?
Eh, sun ji kishin kishin ɗin kamar ana tsallaka haka to sai aka ji ƙaran mashinan su dai ba ma nan suka tankaro ba. To kawai shikenan sai ake watsewa. Shi wancan dan uwan na da shi da mahaifiyarsa sun riga sun tsallaka da wata ƴar ƙarama yarinya a hannun su jikar ta ce. To shikenan sai suka samu suka lallaba suka tafi can Nijar.
Dan ku kuma fa?
To gaskiya mu a wannan lokacin muka sake koma wannan ƙauye muka sake kwana. To sai da sassafe dama akwai sauran yan uwanmu wanda kamar yayu suke dai a wajenmu ƴaƴan yan uwa ne. To su tunda asuba suke dinga fitar da kaya haka suna ta fitar da kaya suna tsallakar da shi. To lokacin mu kuma da za mu farka mu yi sallah mu gama shirya sai mu zo mu ma tsallakar da mu. To a wani lokacin an gama tsallakar da mu akwai mutane da yawa kuma wanda ba tsallakar da su ba. Kawai sai ga mutanen nan sun sake zuwa. To da suka zo suka tadda mutanen suka ce ai duk wanda yake tsallaken nan ya dawo in ba haka ba za su harbe shi.
Ku da kuka tsallaka duk ku dawo?
Eh, duk mu dawo.
Kuma gashi kuna hangen su?
Muna hangen su dan Akwai ita wannan ita 'yar uwar tamu, 'yar kasuwa ce gaskiya, mutane da sun santa. To a lokacin wannan shi yaron malam ɗin nan har ambata sunan ta yi da sunan ɗanta. Ɗanta dama shine ke ta tsallaka da mu. Sai ke cewa ai na gane ka, kai ne damu kuke tsallaka da mutane. Ke cewa to duk wanda muka sake a gani a nan gurin sai mun harbe shi. Shikenan mu dai muka samu muka rarraka bihi suka koma. To ba mu dawo ba, kawai sai muka ci gaba muka ɗauki hanya muka tafi. To tafiya da muka yi za mu tafi can Nijar ɗin. Daman nan da yake zagaye ne sai ka yi tafiya a daji tukuna za ka ƙarasa can Nijar ɗin. To da muka je can muka samu muka karya, misalin ƙarfe 9 haka muka samu muka ɗan karya, to sai aka ce za mu ƙarasa can wajen ƴan uwanmu. To wannan garin da muka zo Nijar ɗin su ma ba a cikin ƴan uwanmu suke ba, suna can wani gari daban, wani ƙauye. To shikenan su ma ashe ranar da daddare, ranar da wannan abokiyar zaman mahaifiyar tamu ta tafi, to ashe ranar su ma ba su yi kwanan lafiya ba, dan a garin nan ma inda suke yi Nijar ɗin su ma an ɗan yi tashin hankali.
Ma'ana su wa'annan yaran malam ɗin sun je can garin kenan?
Eh, sun je can su ma, da yake kusan su ma a wannan garin ɗin akwai su gaskiya. To gaskiya a ranar su ma sun yi kwana ne a cikin fargaba da tashin hankali. To da washe garin nan da muka taho muna zuwa wajen nasu kawai sai aka ce mana ai ba zama za a yi ba. Muka ce to mu yanzu muka zo wajen nan kuma an ce ba zama da aka ce ai gashi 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 abin da ya faru jiya. To lokacin aka gama abinci rana sai muka ci, to daga nan sai muka ɗebi kayan mu kuma da amalanken nan da mu da yara da matan yayin mu da yayan mu, sai muka yi daji, muka ce ai gaskiya gari ma yanzu ba zai zauna ba. To a lokacin nan gaskiya muka tafi daji, a daji muka ajiye zango, dan lokacin da muka yi kwana 5 a daji.
A lokacin babu gidaje a wajen?
Gaskiya babu gidaje. Duba da lokacin gaskiya in hijira gaba ɗaya sun bar wannan gari namu sun dawo nan Nijar. To shine wannan abin da suka ƙara biyowa nan ake ta harbe harben nan. To shine aka ce to ai gaskiya garin ba zai zaunu ba, a dajin ma kusan ya fi kwanciyar hankali. Saboda lokacin ba su zo Nijar ɗin sun yawa sosai ba. To aka ce ai dajin ma ya fi kwanciyar hankali. To nan muka samu wani ɗan gindin bishiya haka muka aje kayan mu, muka kwanta, muka ɗan ɗaura sange haka, muka yi bacci, muka tashi washe gari.
To menene sange?
Gidan sauro kenan. Yawwa, to da muka kwanta washe gari aka tashi sai aka ce to mu kunce abin nan shanu mu kai su mu je mu kiwo, tunda za mu a daji muke, mu ɗan kora su baya.
Duk wannan tafiya da kuke da shanun ku kuke tafiya?
Da shanun mu muke tafiya. Sannan mu tafi da amalanke guda ɗaya, muna da amalanke kusan guda 3. To mu tafi da guda ɗaya da jarkoki, sai mu ɗebo ruwa, su ma mu ba su ruwa su sha, sai mu yi kiwo sai mu dawo.
To amma abinci fa?
Su kuma wa'annan yayin namu su ne suke shiga cikin gari, sai su je su siyo mana abinci haka, wani lokacin ma biredi ne ko cincin haka za su siyo mana, kuma dai wani lokacin su taho mana dai da abin sarrafa a zuwa sarrafa. To haka dai faɗi tashi da muka kuma rayuwa a daji da muka yi kwana 5. To akwai wata ƙanwar mahaifiyarmu a nan cikin Nijar, ita a cikin gari take, ta sauka wani gida. To sai aka ce ai su wucewa za su yi gaskiya, za su wuto nan cikin Najeriya, ta can za su kewaya su shigo cikin Najeriya. To shikenan mahaifiyar mu ta je suka yi ban kwana da su. To da suka je ne shine ta roki wannan mata alfarma mu zo mu zauna a wannan gida nata kafin Allah ya sa abin ya lafa mu koma garinmu. To daga nan shikenan sai wannan matar sai ta amince, mahaifiyar mu ta gaya mana, shikenan sai muka tattara kamu sai muka dawo nan wannan gida cikin gari kenan. To da muka zo nan muka zauna, shi kuma yayin mu guda biyu da matan sai suka je can bakin gari inda 'yan hijira suke, suka ɗan yi bukka haka na gidan kara haka, wani tamfal ne ma wani guma dai kawai aka ɗan kewaye haka. To can su suke kula da shanu da darkuwa ɗin. To su kuma suna cikin gari, mu kenan da iyayenmu da sauran yara. To muna zaune haka yau da gobe shi. To a wannan lokacin yayanmu sai siya abinci haka ko wani abu haka sai dinga kaiwa mahaifinmu.
Wato shi mahaifinku dai wanda yana wancan gari naku ya ce shi fa ba zai bi ku ba.
Eh, to yana sayan abinci yana zuwa yana kai mai, yana kuma ganin lafiyarsa. To hakan ma in ya je dai yana zama har ma ya mai kuka saboda duk ya yarda a fito da shi daga garin nan. Shi kuma dai gaskiya bai amince da hakan ba.
Shi.
Shi mahaifinku?
Eh, bai amince da hakan ba. To yana yi dai yana yi dai gaskiya, to har ta kai ga kawo duk ranar da zai shiga a faɗuwar gaba haka dai kawai zai sadaukar wannan yayin namu ya je garin nan ya dawo.
Amma idan ya tashi tafiya baya haɗuwa da su waɗancan mutanen?
Gaskiya yana haɗuwa da su, saboda wani lokacin masu suke tsallakar da shi. Idan dai zai shiga garin, daman ba sa hana a shiga garin. Daman zai tafi ne da ɗan abin shi a leda, zai ce ai gashi wani abu ya je sai, to za su tsallakar da shi. To wajen fitowa nan ne ake gwagwarmaya gaskiya, za su yi mai ta tambayoyi, ce musu ga abin da zai je yayi.
Saboda su a wannan lokaci za su yi zargin zai fita ne shi ma kamar yadda 'yan gudun hijira suke fita.
Yauwa, suna zargin haka. To sai ta musu dai ga abin da zai je, duk abin da ya ga musu ce ai akwai shi a cikin wannan garin, ya je can ƙofar gidan mai gari can suka taru inda babban suke kenan, ya je can ya karɓa.
Shi mai garin a lokacin baya garin?
Ba kowa, ai ba mai gari ba kowa, kawai dai su ne suke sha'anin su a nan.
Su ne suka zama masu garin kenan.
Su ne suka zama masu garin. To shikenan aka dai yana zuwa wata rana gaskiya ya ce shi gaskiya ranar ya fidda rai ma da duniya ma gaba ɗaya ma ya ma sadakar, saboda gaskiya ranar ya ce ya zo zai fito ɗin nan abin gaskiya abin tsoro ne sosai. A wani lokacin fa a can yake kwana. Idan ya je ya kwana.
Wato wajen mahaifin naku.
Eh, to idan ya je ya kwana shiga ba ta da wahala. To idan ya kwana misali kamar ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 2 haka dai, lokacin da ba su fito sun mamaye gari ba.
Su yaran malam.
Eh, to a lokacin yake samu ya fito. To ranar nan gaskiya shi malamin kamar ya san da abin sai ya zo, akwai wani dattijo da yake shi makiyayi ne. To shine sai ce mai, yake ce mai ai gashi gashi yana so ya fita kuma gashi ya ga abin nasu kamar kullun ƙara gaba yake. Sai ya ce mai ƙarfe kaza ka zo ka same ni. To misalin ƙarfe 3 ne ina tunanin na dare dai na manta. To sai ya zo wannan mutumin sai ya zo har gida ya tada wannan yayan namu. Ya je kewaya da shi ta can wani gu, ya ce mai ga ta hanyar da za ka bi ce. To shi kenan ya gode, sai wannan mutumin ya dawo. To shi kuma da ya taho nan ya haɗu da su.
Hanyar dawowa kenan.
Eh, to inda ya zo yana zuwa ma nan ma sai ya gamu da wa'annan mutanen yaran malam.
Duk da ko wataƙila an fita ne da tsakar dare.
Eh, to da ya fita ya gansu a nan bakin hanyar nan, sai wani ya tare shi, yana tsaye da bindiga sai ya tare shi yake ce mai ina za ka, yake cewa ai gashi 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 inda zai ce me za ka yi. Ya gaggaya mai ga abin da zai ce ai duk abin da kake buƙata ka je ƙofar mai gari za ka samu. Yana ta mai tambayoyi dai ce shi dai can sai ya shiru ma ya daina mai tambayoyin. Sai ya tsaya, shi wannan yaron malam ɗin ya tsaya sai kallon wannan yaron namu yake, shi ma yaron namu in ya kalle shi haka sai sun koyar da kai. Haka dai ce shi a lokacin gaskiya ya sadakar kawai a lokacin harbe shi ma za a yi.